A ranar Lahadin nan cikin dare ne hukumomi a jihar Kaduna suka kai samame gidan Injiniya Yahaya Gilima a unguwar Malali da ke garin na Kaduna, inda kuma suka rusa masa gidan da yake ciki. Daga nan ABS mun sami Injiniya Yahaya Gilima, inda muka fara tambayarsa takamaimai menene ya faru a ranar.
So, abin da ya faru shine dai mu abin da muka sani, ranar Juma'a da ta wuce. Wannan Juma'a da ta wuce, ranar kasan ba aiki a nan Kaduna. Sai suka zo suka sa mana wani notice a nan cewa ba mu da permit ɗin yin gini a nan wurin, na wani ne, saboda haka za su zo su rushe ginin nan da 48 hours, awa 48. To, awa 48 nan kuma yana karewa jiya ne, jiya Sunday. Kuma in akwai wani abu ma da za mu kai musu, mu je mu ci ya ake ciki ba, yau ne Monday za mu kai. Ma da yake sun yi niyan da ya yi aikar da suka yi, ba su bari Monday ta yi ba da za a je a ansa musu a ce ai gashi gashi. Sai suka zo cikin dare wajen 11n dare nan, mutane ma suna bacci, da kyar mata suka fita. Ina jin sun so su kashe mutane ne. Dan har wuta ta kama su garin suna rushe ginin su, wuta ta kama ginin. Da kyar aka kashe ta. Dan da duka unguwan mata ne. Layi.
To, Malam Yahaya, ganin wannan al'amari kamar abu ne wanda za a iya cewa kamar fiye da shekara 20 wannan gini an yi shi, kuma ba wani abu da ya taso shigen irin wannan, yanzu kuma gashi cikin dare an yi wannan.
Lalle A lokacin da suka fara cewa wai akwai wani wanda ya ce wajen nashi ne, muka ce waye? Ba su gaya mana ba. Muka ce to akwai wani dai da ya taba da mun rubuta musu ne. Akwai wani da ya taba zuwa ya ce wurin nashi ne, amma har yanzu ana kotu ana shari'a. Aka ce duk gashi nan case din yadda ake case ɗin nan yana kotu, in dai shi ne. In kuma wani ne, to mu ba mu san ko waye ba. To da next thing kawai da muka gani, sai suka zo suka manna mana wannan abun, suka sa mana wannan Wannan notice, kuma suka ba mu awa 20 48.
Notice.
Kuma 48 ɗin nan ranar Lahadi ya kama, kuma ranar Friday suka sa, ran Friday kuma ba aiki. Ya aka yi suka je, in dai ba so suke su rushe ginin dama, ya aka yi suka je ran Friday suka rubuta notice, suka zo suka sa mana, kuma suka ba mu 48 hours, yamma ta wanda yake karewa yamman Lahadi, kuma suka zo 11n dare da bulldozer suka ta kashe mu, suka ta rushe gida kan mutane.
To.
Wallahi akwai yaran Alfa guda uku da ƙyar aka cire su, sun so su kashe su.
To, Malam Yahaya, kamar yanzu wanne mataki nan gaba za a ɗauka kenan?
To, wani mataki na matakin tun harko dai mun ba su da Allah, amma kuma dai za mu bi kadin abin. Za mu je kotu inda ya dace mu bi kadin abin, insha Allah.